Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, suna Muhammad Sabi Yakuf. Darasin namu ne yau zan koya muku yadda zaka saurari fiye da budurwarka take yi a waya. Misali, a ce kai ne kake da budurwa haka. To wani lokacin sai ka buga mata waya. Duk lokacin da ka buga mata waya sai ka dinga jin user busy ko dai wani makamancin haka. In ka tambaye ta, sai ta ce da kai tana magana da wani kanin babanta ne, ko tana magana da wani nata da sauransu, ko wata kawarta kowa da sauransu, alhalin kuma hakan da take gaya maka ba gaskiya ba ne. Wani lokacin kuma zaka iske mutum wannan suna soyayya shi da budurwarsa, to amma kuma ba ta masa soyayya na Allah da Annabi da sauransu. To wani hanyoyi zaka bi domin ka saurari wannan fira? Shine abin da zan koya muku a cikin wannan channel. Amma da Allah ba na son mutum ya amfani da wannan application da zan koyar domin ya cutar da budurwarsa ko wani makamancin haka. Inda ka san ta maka soyayya ta gaskiya, bai kamata ka aikata irin wannan akan ta ba. Abin da yasa na koya maka haka, saboda wani lokacin mutum zaka iske yana son budurwa, to amma kuma ba ta lokacin su yake a banza akan ta. Ina kamar a ce ina son ta ne, to amma kuma ita shi ba shi take so ba, tana son wani san daban. Wannan abin yasa na ce zan koya mutane aiki da wannan application, saboda idan ka yi aiki da shi ka san matsayinka. Da Allah ina so idan wani ne farkon zaka wannan channel ina baka taɓa ta ba, sai da Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mu ƙarar sanarwa tunda za su da abin da dora ya sami sa zuwa gare ka. In kana son channel, da Allah ka kalli bidiyon, ka danna mu alamar like, hakan zai sa ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Mu je zuwa cikin bidiyon. Wani application zaka mallaka idan zaka yi wannan aiki? Farko zaka buɗe menu ɗin wayarka kamar haka. Wannan shine menu. Bacin ka buɗe shi, sai ka tafi Play Store. Kowa da ya san Play Store, ba yana tsaya na dogon bayani akan sa ba. Sai ka buɗe Play Store ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe Play Store ɗinka, sai ka tafi wannan gurin da aka ce "Search for game and application", kamar da kake kallo, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka rubuta, sai ka rubuta "Record my call". Sunan application ɗin da mu ɗauko kenan. Bacin ka rubuta kamar haka, sai ka searching kamar haka. Bayan maka searching, gashi kuna kallon sa, rubuta RMC Android Call Recorder. Sai ka nan gunda ka taba. Dama ni ban install ɗinsa akan wayata ba, saboda kan na installing kuna ganin ku kamar ba shi zan koyar da ku ba. To sai ka taba installing kamar haka. Bayan ka taba installing, sai ka jira shi. Yawwa, to yanzu application ɗinmu ya shigo. Ya za ka aiki da wannan? Ya za ka yi aiki da wannan application na Record My Call? Sai ka kuma free ɗin wayar kamar haka. Bayan ka kuma free ɗin wayar ka, sai ka taɓa menu ɗinka kamar haka. Bayan ka shiga menu, sai ka sako a hankali, sai ka sako a hankali. Misali, gashi kun gan shi a nan gurin ko? To sai ka taɓa shi kamar haka. To kun ga yanzu wannan application na Record My Call ya buɗe maka ko? To ya za ka yi aiki da shi? Misali, yanzu mun koya muku wanda za ka ɗauko wannan application na Record My Call, amma kafin dan koya muku wanda za ku yi aiki da shi, misali yana da kyau a ce ita wannan shi wannan application, kafin ka aiki da shi, ana buƙatar ka karɓo wayar budurwar taka kenan. Misali, ka karɓo ta kamar na yan wasu mintuna, sannan sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko wannan application kenan. Idan kuma ba kana ganin babu halin da hakan za ta samu, to ka fara ɗauko shi a cikin wayarka. In ya so, sai ka karɓi wayar ta, sai ka tura ya ciki. Idan ka tura ya ciki, sai ya kaka kamar nan gurin. To yanzu za mu koya muku yadda za ku yi aiki da shi wannan Record My Call kenan na wannan application. Misali, wannan shine application ɗin, mu buɗe shi kamar haka. Ga wani guri ya ce "This application requires permission: record audio, write external storage and read phone state. To record phone call, please allow this permission." Kun gani ko? To sai ka ce da shi allow ɗin kamar haka. Bayan ka taba allow ɗin, ko mai tambaye ka allow zaka ce da shi, ko mai tambaye ka ce da shi allow, ka ce da shi allow. To ya ka sake tambaye ka dai a karo na biyu, sai ka sake ce da shi allow ɗin dai a karo na biyu kenan. A karo na farko ka ce da to ya gama kuma da kuma, sai ka ce da shi okay. To kun ga yanzu ka ba shi wannan application ɗin dama cewa duk wanda ya kira wannan waya ta kenan, to ya yi recording.
To yanzu misali, shi yanzu in ya maka recording din, akwai folder ta musamman da yake ajewa a cikin memory, wanda direct duk wanda ya shigo zai iya zuwa je ya saurari wannan fira kenan kai tsaye. To ya zaka ka canza gurin wannan folder kenan da ko da a ce saboda da na in ta shiga ba ta gane ba? To sai ka samu folder mai zurfi a cikin waya kenan, sai ka ajiye shi kamar haka. To ga wani guda aka sa horizontal line, za mu taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Ga wani guda aka sa settings, in kana so ka ɓoye shi wannan recording din kenan a guri mai mugun nisa, nan za ka shigo, sai ka shiga setting. Bayan ka shiga settings, ga gunda aka ce da kai storage, kuna kallon sa, sai ka taɓa storage kamar haka. Bayan storage ya buɗe maka, sai ka sako ƙasa a hankali. Ga wani guda aka ce home fast, kuna kallo ko nan gurin, nan gurin, sai ka taɓa shi kamar haka. To bayan ka taɓa shi, muna so mu ɓoye shi recording ɗin kenan ta inda za a ce duk da nan da za a yi a cikin web ba za a ji shi ba. Sai ka sako ƙasa a hankali, ga wata folder da ake cewa ita Android, kowace irin waya tana da ita, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa data ɗin nan kamar haka. To wannan zan zaɓa muku folder mafi sauƙi wacce za ka saka shi a ciki wanda ba kowa zai iya shiga ba. Ga wani guri da ake cewa, kamar yadda kuke kallo, wannan CN Xender ɗin nan, to folder ta Xender kenan a cikin Android ɗin ta ka zaɓa, sai ka taɓa ta kamar haka. Bayan ka taɓa ta, sai ka zo nan gurin da aka sa boot ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka, sai ka sa wannan update ɗin. To kun ga shi yanzu wannan recording ɗin mun kai shi guri mai nisa kenan, tunda za a ce babu wanda zai iya saurara idan ba kai da ka saita wannan application ɗin ba. Bayan ya kaka nan gurin, sai abu na biyu. Misali, abu na biyu da zan koya muku a nan gurin shine yanda zaka saita shi recording ɗin yanda kake so ya tafi maka, tunda za a ce ba za a gane cewa ana recording a cikin wannan wayar ba. Sai ka taɓa kamar haka. Ga wani guda aka sa settings, sai ka shigo shi kamar haka. Wannan gwanda aka sa recording, sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige shi, gashi tana faɗe show manual recording notification. Ma'ana shi wannan amfanin show manual recording notification, ita wayar za ta dinga nuna daga nan sama kenan cewa ana recording fa a cikin wannan wayar. To in baka so dinga fitowa, baka so ta gane, sai ka taɓa wannan ka ɓoye shi haka. Nan ma da suke cewa show notification, shi ma sai ka kulle shi ma ka sa shi kamar haka, yanda za a ce ko da tana recording din ba za a gane cewa ana recording din ba. Bayan ka saita wannan, sai ka fita ka koma kawo, mun sake dawowa home din ita software kamar haka. To ya zaka kai setting na uku? Setting na uku shi kuma, shi ma zaka shiga cikin setting kamar haka. Kamar yadda kuke kallo, ga shi ta ce da kai security ko. To wannan application din yana da wani amfani guda ɗaya. Idan kana so misali, shi kana damar da aka iya seta masa security, ma'ana kana so idan hanyoyi biyu ne na amfani da wannan application din. Zaka iya zuwa ka ce wannan ka saita shi application akan waya kenan, tunda za ce in dai ba kai kaɗai ba, babu wanda zai iya buɗe shi. To zaka iya zuwa ka saita masa password kamar haka. Wannan gwanda aka ce passcode ɗin kuna kallo, sai ka zo daga nan gefe, sai ka taɓa shi kamar haka. Kaga tambaye ka security, ina tambaye ka cewa shi wannan application ɗin ka saita masa security wanda za a ce idan ba ka kaɗai babu wanda zai iya buɗe shi. Misali, za mu saita masa security mu 12 12. Kun ga guda huɗu ake suka zaɓa. Sai ka sake ya ce confirm passcode, kun ga tambaye ka a nan sama, sai ka sake cewa 12 12. To kun ga yanzu application ɗin yanzu ya kulle kansa kenan, tunda za a ce in da ka shigo cikin application ɗin babu wanda zai iya buɗewa idan ba kai ba. To yanzu misali, a nan gun ya tambaye ka automatically lock. Misali, yana tambaye ka cewa lokacin da ya kamata ya kulle kansa shi wannan application ɗin kenan. Yanzu ya zaɓi minti 10. Abin da yake nufi a nan gurin, yana so ya tambaye ka cewa shin kana so shi wannan application ka kulle shi ne cewa bayan ka gama aiki da shi, bayan minti 10 in ka aje shi ya kulle kansa, ko kuma in ka ga minti 10 maka nisa, sai ka zo ka rage ka da haka. Kaga ya zada 8, minti 8 a nan gurin. In 8 ne maka nisa, to ana so dai kawai ka mai da shi immediately. Kun ga yanzu ka sa shi a immediately ɗin nan. To zan jarraba muku, za ku gani yanzu. Misali, yanzu kun ga ina cikin application din, yanzu na sa shi a cikin immediately. To ina fita, kun ga na fita daga cikin application din ko. Misali, na fita na dawo home din waya ta haka. To ina son koma cikin application din, kun ga kulle kansa ko. To dole sai ka sa wani application din, sai ka sa password ɗinka, sannan shi wani application din zai buɗe ka. Ko in ba sani ba, haka zai ba ta iya buɗe. Sai ka sa 12 12 misali. Idan ka buɗe shi haka, kun ga ya shigo da ku cikin application din. To idan aka ce duk wani kira da aka yi record ɗinsa a nan gurin zai ajiye shi. Misali, yanzu da mu mai kira ba, amma inda a ce wannan in kana so zaka bar shi ne ba sai ka sha wahala tura cikin wayarka ba, to haka zaka saita shi. Duk lokacin da aka ce ka shigo cikin application din, da ka sa nan password din zai kaka nan gurin. To idan kuma baka so misali shi application ta gane ina kan wayar fa, misali kana so a ce ka saita application din, to amma ko baka so ma ta gane ina kan wayar ba, ta nema ta bincike ta gane cewa abin da ke ciki. To sai ka zo shi application, akwai damar da zaka ce ina aiki akan wayar, to amma akwai hanyoyin da zaka iya zuwa ka je ka ɓoye shi gabaki ɗaya ma, gabaki ɗaya ya kan wayar. To amma kafin dai mu nuna muku zuwa nan din, Za mu fara kira wayar tukunna ta fara mana recording ɗin ta ajiye, saboda ta iya yiwu akwai mai wanda yake da ra'ayin cewa ba so shi ya ɓoye application ɗin, yana so ya ce a ce duk kiran da aka yi shi recording ɗin ya ajiye akan wayar, ta yadda za su duk lokacin da ya ɗauki wayar zai iya zuwa ya kunna ji ba tare da ya tura a cikin wayarsa ba. To mu je zuwa cikin inda za mu kwatanta muku ɗin. Misali, za mu ɗauki ƙaramar waya, za mu kira ita wannan wayar kamar haka kenan, kamar da kuke kallo. Zan kira da private number saboda lambar ba ta bace, na san wasu za su iya cewa za su ɗauka su je su kirawo. Za mu kirawo kamar haka. Kamar da kuke kallo, wannan kira ne yake shigowa. Misali, za mu ɗaga shi kamar haka. Hello? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Hello? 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 To kun ga yanzu mun katse kira. Yanzu mun katse kira. To kun ga yanzu dan fitar da muka gashi na ya kulle kansa application din. To ya zaka yi ka ji wannan recording din da muka yi yanzu kenan, dan ka tabbatar da cewa abin da muke gaya maka cewa gaskiya ne? Sai ka sa password ɗinka kamar yadda ka sa 12 12. To kun ga wannan, kamar da kuke kallo, incoming call gashi nan unknown, kuna kallo. To wannan shine kiran da muka yanzu. To ya zaka ka saurari kiran? Misali, sai ka taba shi kamar haka. Idan ka karɓi ta kenan, sai ka danna shi kamar haka. To kun ji.
Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum. Hello? Salamu alaikum.
Kun ji kiran da muka ko? To wannan ita ce hanya ta farko da zaka, idan kana da ra'ayin cewa kenan duk lokacin da aka yi kiran ya ɗauka ya ajiye maka, kuma ka zo ka ɗauki wayar ka saurara. To shine hanyar da zaka bi. Wannan ita ce hanya ta farko. Idan kuma wannan hanyar kana ganin za ta iya ganin application din akan wayar har a ce ta uninstall ɗinsa, tana ganin kamar tunda shi useless ne ko kuma bata san amfaninsa ba, saboda gudun riski, ga wani guri kamar da kuke kallo, wannan gurin da aka zo nan gurin kamar haka, wannan horizontal line ɗin nan, daidai nan gurin da muka shiga muka yi setting na ɗazu, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi kamar haka, ga wani guri da aka sa settings, kuna kallo ko? Sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa settings kamar haka, wannan gurin da tace da kai security ɗin nan, kuna kallo, sai ka shige shi kamar haka. Bayan ka shige security ɗin kamar haka, ga wani gurin tace da kai hide application beta, kuna kallo ko? Nan gurin kuna kallo. To sai ka taɓa kamar haka. Sai ka taɓa shi kamar haka. Gashi ta ce da kai application has have been hide, kuna kallo ko? To shi application ɗin gabaki ɗaya ya ɓoye da kan waya kenan, matan da za a ce ko da an fita daga ita waya kenan, ba za ma ga shi waya ki ya ɓoye kansa. Za ka gani yanzu gashi nan kuna kallo a gaban idon ku, yanzu gashi nan ya gudu. To yanzu shi application ɗin ya ɓoye kansa kenan kawai. Yanzu sai dai kawai duk lokacin da aka ce an kiran, za mu koya muku inda za ku je ku duba kiran idan ya shigo yanzu, tunda shi application ɗin ba kan wayar. To daman ka saita folder ka a tun farko akan wayar. Ita daman folder daman ka saita ta akan wayar, ka ce ga inda kake so kiran naka ya dinga ajiyewa. To ya za mu nuna muku inda shi kiran yake ajiyewa kenan a cikin wayar? Shine abin da zan koya muku na yanzu, tunda yanzu mun koyi ta inda zaka buɗe ta cikin application din. Idan baka da ra'ayin ɓoye shi application din, kana so ka bar shi akan wayar, to amma kana so duk lokacin da ka zo ka karɓi wayar za ka kunna zaka ji shi. To yanzu kuma idan aka ce baka da ra'ayin da zaka ba application din ba, kana so ka ɓoye shi ne, baka san ma a san cewa yana kan wayar. To shine yanzu abin da zan koya muku. Kamar da kuke kallo, da dama da zan zaɓi wata folder mai suna Android. Misali, zaka zo menu ɗin wayar kamar haka. Bayan ka zo menu ɗin wayar kamar haka, ga file manager ɗinka. Misali, wannan shine file manager, ka taɓa shi kamar haka. An ka buɗe file manager ɗinka, to dama shi storage ɗin akan phone muka saka shi, ga ta ce da kai SD card na guda ce da kai phone storage kan waya kenan. Sai ka taɓa kan waya kamar haka. To wannan folder ita ce wacce nake gaya muku, kowace waya tana da wannan folder mai suna Android ɗin nan, kamar da muka sita a cikin shi wannan RMC kenan. Sai ka buɗe Android folder ɗin kamar haka. Ga wani guda ce da kai data ɗin nan, kuna kallo, dama mun sita a cikin wancan data ɗin. Sai ka buɗe kamar haka. Ga software da ka seta ta CN Xender, sai ka buɗe ta kamar haka. Bayan ka buɗe software CN Xender, ga wani guda tace da kai unsort, ga unsort ɗin kuna kallon sa, sai ka taba kamar haka. To wannan shine recording ɗin da muka yi na ɗazu, kamar da kuke kallo, shine wannan. Ka gan shi ko? To gashi nan ta zaɓa maka media da kake za ta maka play ɗin. In ka ga kana so zaka play ɗinsa ne, to shikenan. In ko baka so ka play ɗinsa, to sai ka da kansa, sai ka buɗe Xender ta wayarka, sai ka same shi, ka danne shi kamar haka, tick a kansa, ka danne shi kamar haka. Ka gani ko?
Wannan shine recording da muka yi. To sai ka zaɓi share ɗin nan kamar haka. Wannan gwanda aka ce da kai share, gashi nan alamar tura kenan, sai ka taɓa shi kamar haka. Bayan ka taɓa shi, za ta nuna maka option da yawa. Nan gashi ta ce da kai media fire ko ɓangaren, ko in ba ka in ka bata kusa kana so ka tura ita cikin WhatsApp ɗinka, sai ka tura ita cikin WhatsApp ɗinka. Idan kuma wannan bata kusa, in ta Xender zaka tura, ga Xender nan, sai ka tura ta Xender. Idan ma ba ta Xender ba ne, in kuma kana so ka tura ta ɓangaren Gmail ɗinka, sai ka tura ta ɓangaren Gmail ɗinka, ga Gmail. In baka da Gmail, ga Bluetooth, ga yanda ta inda ka damar tura shi zuwa cikin wayarka ta zaka tura, ko ka tura ta cikin Bluetooth ɗinka. Misali ga Bluetooth nan ka tura. Idan baka da Bluetooth, in ba Bluetooth kake ra'ayi ba, ga Gmail ɗinka ka tura ta cikin Gmail. In baka da ra'ayin Gmail, ga ɓangaren WhatsApp ɗinka ka tura cikin WhatsApp ɗinka. In kuma kana tare da wayarka, to ga Xender sai ka tura. To wannan shine hanyoyin da zaka bi ka saurari dukkan abin da gaya maka. Ina fata da Allah bidiyo din ya maka daɗi. Dan Allah idan wannan ne farkon zuwan ka wannan channel ɗin da baka taɓa hatta ba, sai da Allah yana so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa tun da za su da abin da dora ya sami sa zuwa gare ka. In kuma kana son channel din, da Allah ka kalli bidiyon ka danna mu alamar like, hakan zai sa an ji daɗi. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da yake fara tallan channel, akwai wani ɗan uwa mai suna Muhammad Salisu Adam, ya ce mu tallata ma channel ɗinsa na tambayoyin musulunci. Shi wannan channel nasa tambayoyi ake yi na addinin musulunci a ciki ake amsa. Ga wanda suka suna buƙatar channel ɗin sai su danna masa subscribe. Ya zaka subscribe zuwa ga channel ɗin tambayoyin musulunci? Zaka zo ka buɗe menu ɗin kamar haka. Wannan shine YouTube ɗinka, sai ka buɗe YouTube kamar haka. Bayan YouTube ya buɗe maka, sai ka zo gun da aka sa search ɗin nan kamar haka. Bayan ka zo gun search, to tambayoyin musulunci ɗin wajen rubuta ku kula, tambayoyin musulunci za ku rubuta. Musulunci ba musulunci ba, musulunci. Kamar haka aka rubuta, ba musulunci na nan ƙasa ba, wannan tambayoyin musulunci za ku rubuta, sai ku danna searching kamar haka. Kun gani, bayan ya zo muku, to wannan shine channel ɗin nasa gashi nan. Wannan shine channel ɗin nasa kamar da kuke kallo, shine mai wata masallaci. Sai ku buɗe shi kamar haka, sai ku danna masa alamar subscribe, sannan sai ku danna masa ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ce da abin da ya ɗora zai sami isa zuwa gare ku. To wannan shine hanyar da za ku bi kuma subscribing. Nagode Allah.